Shirin fashin baƙi. Fashin baƙi.
Warwarar saƙaƙƙiyar saƙar hikima da aka saƙa ta da allurar waƙa domin faɗin sokanka da hannunka mai sanda ga al'umma.
Kowaye mai wannan warwarar?
Mai gabatar da wannan shirin da kuma baƙon shirin su ne masu wannan warwarar. To sai dai wa ke zama baƙon shirin?
Baƙon shirin shine masaƙin saƙar da za a warware tare da mai gabatar da shirin Nasir Abbas Babi.
Shirin
Fashin baƙi.
Mai sauraro, sallama da fatar alkhairi a gare ka. Kamar yadda watakila ka ji a satin da ya gabata, mun fara gabatar da shimfiɗa dangane da abin da ya shafi rayuwar farfesan waƙa, wanda muka ce waƙoƙinsa ne za mu fara sharhi a cikin wannan shiri na
Fashin baƙi.
A wannan mako, cikin amincewar Allah, ga mu tsundum a cikin shirin.
Fashin baƙi.
Yin baitukan bahaushen girka, na san muna da turka turka. Farfesan waƙa na yi waƙa na ban kaɗo bahaushen girka. Har na aza shi bisa misalin nan na hurtumi na sada asurka.
Daga cikin shahararrun waƙoƙin Suleiman A. Tijjani, wanda aka fi sani da Farfesan Waƙa, akwai waƙar da yawa laƙabi da Bahaushen Girka. Kuma wannan waƙar ce za mu tsunduma a cikin sharhin ta yau tare da mawaƙin, wato shi Farfesan Waƙa ɗin. Sai dai kamar yadda aka sani, ba a ambaton sunan Sa'adatu ba a fara da sa'a ba, kuma kamar yadda sa'a take tare da sa'a, haka duk mai shawara da sa'a yake tare da sa'a. Wannan kalma ta Bahaushen Girka, ko mai farfesa zai ce a kanta?
Ma'anar Bahaushen Girka, babu kalmar, ni na ƙirƙiri kalmar ko in ce ni na tsiri kalmar, amma abin da nake nufi shine Bahaushe wanda ya zama ɗan bori bayan an yi masa girka. Kamar ka ce wani sabon suna ne na ɗan bori da aka fitar a waƙa. Tunda in an wa mutum girka dai, bayan girkarsa ta zauna, shikenan ƙoƙari ake ya zama ɗan bori, ko dai ya fara harkar bada magani ko kuma makamantan haka. So wannan shine makasudin da yasa sai na kira waƙar da Bahaushen Girka.
To na gamsu, kuma ina fatar masu saurare sun gamsu, sun gano abin da ya sa farfesa ya kira wannan waƙa da Bahaushen Girka. To sai dai na tambayi farfesa menene makasudin yin wannan waƙa.
Daga sunan waƙar za ka ɗauki makasudin yin waƙar. Ƙoƙari ake a fitar da wane ne ɗan bori, ko kuma ya ake yin girka, ko kuma menene bori a ƙasar Hausa. Sannan idan yana da illa, menene illolinsa a ƙasar Bahaushe ko a mahanga ta Bahaushe. Wannan shine a taƙaice makasudin yin ita waƙar da kuma sunanta baki.
Dalilin da ya sa farfesan waƙa ya yi wannan waƙa ta Bahaushen Girka, kamar yadda ya ambata, shine ƙara fitowa da Bahaushe fili lamarin bori da girka a ƙasar Hausa da kuma illolin da suke tattare da shi ga al'adar Malam Bahaushe. Wani abu kuma da yanzu za mu ji daga bakin farfesa a cikin sharhin wannan waƙa shine yadda aka sha gudu kafin a ci zomon. Wato maganar rubuta wannan waƙa da kuma kiɗanta da rerata, har ma da muryar macen da ake ji a cikin waƙar a matsayin mai amshi.
Lokacin da aka yi ta ko lokacin da aka rubuta ta zuwa lokacin da aka rera ta, wannan waƙar ta samu a 2015, tsakanin watan Yuni a nan tsakanin na samu wannan waƙar na rubuta ta. So amma a lokacin ban buga ba sai har zuwa ƙarshe-ƙarshen shekara, irin wajen Oktoba haka. A wannan lokacin ne na samu na buga ta, ta zama ta samu kiɗa kuma har an rera ta.
Ubangijinmu ba.
Shi da tamka. Dangane da wanda ya yi kiɗanta, Abubakar Sibi ne. Abubakar Sibi shine makaɗin da muka fi yawan kaɗe-kaɗe da shi, mazaunin Kaduna ne, kuma a nan ofishinsa yake shi ma. To sai dai ɗan abu kaɗan shine ta inda aka rera ta daban, kuma inda aka kiɗan da aka ɗora mata aka rera ta daban. Makaɗi kamar yadda na ce maka shine Abubakar Sibi, wanda yana na a Kaduna. Ni kuma a lokacin ban ma zo Kaduna da zama ba, amma nakan zuwa mai kiɗa da shi kuma in koma Kano. Na rera wannan waƙar a kamfaninmu na Lafazi, a wajen mai gidanmu kenan Alhaji Rabiu Dalle. A nan na rera Bahaushen Girka. Domin ko a lokacin ban mallaki Farfesan Waƙa International ba, wato kamfani na na yanzu. Wacce aka rera wannan waƙar da ita, ita ce Hajiya Zuwaira Ismail.
Da bore ware bare, babboni rawar su ta daure, ya banka ba haushe.
Ba zan manta ba, a wannan ya tuna min da lokacin da muka zo za mu yi waƙar, da na kunna mata ta ɗan ji kuma za ta ɗauka, sai take ce mun ita kalmomin nan ba mata jin takamaiman ma me ake cewa, saboda kalmomin an yi lugudan baki, an yi lugudan wasila, sai ka ji kamar abu ɗaya kawai kake da rere rere kake faɗe ko kuma ba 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 kake faɗe. To a haka dai, amma da yake ka san abin ka da gwanaye waɗanda Allah ya hora abin, ina kunna mata kuma ta yiwu ma zolaya ce, saboda ai kafin ni manyan mawaka nawa ta aiki da su masu kalmomi ko kuma masu fasahu da azancin da zai iya fin abin da na iya kullawa. To kawai dai da ta ji kuma nan da nan ta ɗauka.
Ta bakin farfesan waƙa, an rubuta wannan waƙar ta Bahaushen Girka ne a shekara ta 2015 a jihar Kano a Lafazi Studio, inda Abu Sivi ya buga kiɗanta a jihar Kaduna. Mai amshin kuma ita ce Hajiya Zuwaira Ismail. To baya ga wannan ƙoƙari duka, sanin cewa banza dai ba ta kai zomo kasuwa, yasa na tambayi Farfesa shin ko waɗanne saƙonni ne yake son ya ga wannan waƙa tasa ta isar, sai ka da baki yana mai cewa.
Haushen girka.
An gabza tozali a idanu, alami da gora laɓa toka.
Babboni rawar su ta daure.
Da turaren wutar kiran kwankwamai, dogo da inna na ta jiranka. Nasiru, sakonnin cikin wannan waƙa kamar in ce a bayyana suke, saboda tun daga sunanta an gaya maka suwa ake son ai magana akai ko me ake son ai magana akai. Amma dai ni sakonnin da nake son su kai ga al'umma kala biyu ne zuwa uku. Na farko, ni ina son na zaburar musamman wa matasa irina ko kuma ma'abota bibiyar batun al'adu da adabi akan su san tasirinsa da kuma ƙarfinsa da kuma zurfafa bincike-bincike a kansa, irin a san menene bori, shin ya ake girka, sai kuma illar da yake da ita da irin tasirin da musulunci ya yi bayan da musulunci ya zo ya rusa batun tsubbace-tsubbace da batun bokanci da batun bore-bore, wanda ba za a ce an daina gaba ɗaya ba, amma an rage masa kaifi, an ruguza shi saboda zuwa da aka jaddada musulunci. Dangane da tasirinsa da kuma menene shi da na ce maka shine, in ka duba wasu masana suna magana kamar wato bori ana kallonsa inda za a iya cewa kamar wani addini ne mai zaman kansa a ƙasar Hausa kafin zuwa musulunci. So abu a al'ada da ya kai wannan tasirin, anya bai kamata a ce an san shi, an sanya yake, an yi zurfin bincike a kansa ba. A waƙa, musamman waƙa irin ta haka, babu yadda za a yi ka iya kawo abubuwa duka ko ka faɗe su duka. Don haka sai nake kiran abin da tsokaci kawai. Ni na tsokaci ne, na zaburar ga waɗanda suke da sha'awar abin kuma za su zurfafa bincike, za su ga cewa a to a waƙa ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. Ok, to in haka ne bari mu ƙara bincikawa abubuwan nan, ai ba iya haka suke ba, saboda kowane abu ka ji na faɗa zai wahala ka ga shi kaɗai ne, suna da yawa, sai dai in zaɓi guda ɗaya ƙila ko biyu in faɗa su zama tsokaci wanda in mutum ya tasa bincikensa da neman ilimi a kai zai gaggano su da yawa da yawa da yawa. Sa'an nan kuma mu mutane ne masu ƙoƙarin ɗabbaka al'ada da adabi da kuma tallafa musu wajen taimakawa wajen yaɗa su da kuma inganta su. To kaga ba wato lokacin da kake son ka tallafo abu ko ka yaɗa shi ko kaza, ba ware shi ake yi Tukuna a ga wanne ne ba wanne ne ba, ai ba a ma san shi ba tukuna, sai an san sa sannan za a iya gane wanne ne mai kyau, wanne ne mara kyau. To in mun tashi abin da ya shafi adabi da al'ada, kan fatowa muke duka duk abin da ya zama ya shiga ciki ƙarƙashin matafiya ta Bahaushe a al'adarsa ko kuma adabinsa, so za mu kamfato shi duka mu buɗo shi gwargwadon yadda muka iya. Alabashi kuma a ciki in ka biyo mu za ka kuma tunda ai dukkaninmu muna da addinai, za ga kuma ina muke ta ƙoƙarin kaiwa, wanne addini ya tantance, wanne addini ya ce a bari, ya addini ya ce a kai. Amma abin da nake daɗa nuni a kai shine addinin ka bai ce ba za a yi al'ada ba, bai ce ka rayu al'ada ba, amma al'adun da suka saba masa su ne ya ce a tsayar da su marasa kyau. Kuma duk sanda kaga addini ya ce a bar kaza, amfanin kai da ake cewa ka barin ne. Domin idan ɗan adam ya bar al'adarsa to me zai yi? In ɗan adam ya bar adabinsa to me zai yi? Hanyoyi ne na rayuwa dukkaninsu, in ka tashi kana bincika su, kana tsatsara ko kana tafsirin su ko kana sharhin su, dole dai za ka dawo ka ɗora su a bisa cewa hanyoyi ne na rayuwar ɗan adam bisa yadda yake da yadda ya taso da yadda zai kai da yadda yake a ƙarshe da yadda yake gudanarwa. To in ya fasa su, ta ya zai rayu? Dole ta su dai zai rayu. To a ƙarshe za ka ga a ƙarshen waƙar kuma baitukan ƙarshe za ka ga kuma na zo ina faɗin albarkacin zuwan musulunci. Bayan da musulunci ya zo kuma kowa ya gane sharrin boka, ma'ana shi yin bokancin ma sai zama ba abu ne karɓaɓɓe ba a yi a zuwan addini da addini ya zo ya karantar da mu. Abu ne da za a kyamata, abu ne da za a guda.
Ƙofa ta buɗe ɓarna kenan, wannan mutum ga ya zama boka.
Bauri da bore ware ware.
Sai cin su tuko bargon kaji, mai wake-wake kai kai canka.
Ya banka ba haushen girka.
Albarkacin zuwan musulunci kowa ya gane sharin boka.
Babboni yarawar su ta daure.
Kai dun kokon kwabila ya taru.
Manufa ta zaburar da al'ummar Hausawa su fantsama a cikin neman ilimin abin da ya shafi al'adarsu da kuma bayyana yadda musulunci ya tsabtace al'adar Malam Bahaushe daga ayyukan bori da ire-irensa suna daga cikin saƙonnin da ya sa farfesan waƙa ya saƙa wannan waƙar. Wani abu kuma da farfesa ya bayyana shine yadda ya kasa wannan waƙar gida uku, duk dai a ƙoƙarinsa na ganin cewa saƙon nan na wannan waƙa ta Bahaushen Girka ya isa inda ya kamata ya isa kuma an amfana da shi. Bari ku ji kalaman daga bakinsa.
Sashi na farko shine sashin shimfiɗa, wanda kafin a yi amshi abin da aka fara yi wannan shine shimfiɗa. An fara maka shimfiɗa don a yi maka irin ɗan tsakure wanda ka san menene za a yi magana a kai ko kuma me aka zo za a yi maka magana a kai, wanda zai zaburar da kai ka biyo mai saurare don ka biyo shi har ƙarshen waƙarsa. Sai sashi na biyu kuma ko ɓangare na biyu shine ɓangaren amshi, wanda wannan amshi shi za a yi a farko, sannan kuma shi ma amshiyarka ko wacce za ta karɓar maka amshi za ta yi, in mace ce, in kuma busa ce, in kuma maza ne. Sannan kuma shi zai ci gaba da maimaituwa idan ana da buƙatar hakan tsakanin dukkanin baiti da baiti. In an kammala baiti, ɗan hutawar da za a yi, wannan amshin shi zai maimaitu kafin a ƙara shiga wani baitin. Sai sashi na uku, wannan shine na ƙarshe, shine duka baitukan waƙar. Wannan sashi kuma shi ya ƙunshi kowanne baiti ga yadda yake, kowanne baiti ga adadin ɗangwayensa, kowanne baiti ga adadin wato sadarorin da suke cikinsa. In ka duba a dangane da shimfiɗa, za ka ga ai abin da aka fara cewa shine yin baitukan Bahaushen Girka, na san muna da turka-turka. Farfesan waƙa na yi waƙa na bankaɗo Bahaushen Girka. Har na aza shi bisa misalin nan na hurtumi na sa da asurka. Sai aka katse maka haka.
Yin baitukan Bahaushen Girka, na san muna da turka turka. Farfesan waƙa na yi waƙa na bankaɗo Bahaushen Girka. Har na aza shi bisa misalin nan na hurtumi na sada asurka.
Kiɗa ya ci gaba, sannan sai aka ɗauki amshi. Bauri da boruware bare.
Boboniya rawar su ta dauri, na bankaɗo Bahaushen girka.
Fashin baƙi, warwarar waƙoƙin farfesan waƙa. Fashin baƙi.
Bauri da bori ware bare, boboniya rawar su ta dauri, na bankaɗo Bahaushen girka.
Dukan bayanan da suka gabata dai ƙoƙarin sharhi ne akan ita kanta gundaren waƙar ta Bahaushen Girka. Yanzu lokaci ne da za mu fantsama a cikin waƙar, inda za mu fara ɗauko amshinta domin mu gani shin wace hikima ce take saƙe take kumshi a cikin amshin wannan waƙar. Waɗanne kalmomi aka yi amfani da su, kuma wani saƙo ake so mai saurare ya fahimta daga amshin wannan waƙar. Farfesan waƙa, gare ka.
Kamar yadda ɗazu a tun farkon gabato mu zaka ji ina ce maka an yi lugudan baƙaƙe da lugudan wasula. Wannan cikin kowanne irin motsi ko saɗarori da mawaƙi yake rubutawa ko yake gabatarwa ko yake rerawa, zaka samu akwai wasu azance-azance. Wasu ma in ba nazarin waƙar yake ba, ba lalle sai ya san ma me ya faɗa ba, amma a hikimanci Allah ya hore masa kila ƙwaƙwalwa da hazaƙar da zai faɗo su. Manazarta kuma in sun zauna su za su farfasa su ɗaya bayan ɗaya, har ma wani lokaci in kai ma mawaƙin, masana manazarta suna fashin baki akan waƙar, ka ringa jin, oh, dama kaza kaza yake nufi, dama kaza. Kai fa kai da kanka kana da hikimar, kana da baiwar, amma a fasa, a ruguza, a niƙa shi, a yi masa warware, a gane wannan shine kaza, wannan shine kaza, wani ba kowa yake da wannan ilimin ba ko baiwar ba, saboda abu ne na masana, sai su da Allah ya horewa wannan aikin su kenan. To, bauri da bori ware bare, da nake cewa bauri da bori, ka cire bare a ciki nake nufi. Misali, manazarta ko masu ilimi akan abin da ya shafi al'ada da kuma shi borin suna cewa wasu sun ɗauki kalmar asalin bori ta samu ne daga bauri. So saboda haka daga bauri ne sai aka samar da kalmar bori. Shine ni kuma da nazo nake tsarawa ƙasa nake cewa ware bare, cire wanda ba a cikin su yake ba, ma'ana wanne ne ka zaɓa ko ka yarda shine asalin kalmar. Domin bauri, abu mai bauri dai an san ba daɗin taunawa gare shi ba a bai. So sai ake ganin ai wannan kalmar baurin ita ce kalmar da ta zama sula ko asali ta fitar da kalmar bauri a ƙasar Hausa. Misali shine in ka ɗauki borin gyaɗa da ka tauna za ka firzar da ita, saboda ta tashi daga layin abin da ake son ta bayar, shine garɗi. Da ka furzar da ita ba a bar so ba ce kenan, ta sauka daga layi ta yi wani layi daban. To haka sai ake kallon ai bori ma wani abu ne wanda kila ya ko ya kangare ko kuma ya fita daga layin da yake, to sai ya koma ta nan ta ɓangaren wannan kenan. Sai kuma boboniya rawarsu ta dauri. Shi kuma har ila yau, wato boboniya wani yanayi ne ko wani lokaci ne ko wata ɗabi'a ce da raƙumi kan tsinci kansa. Akwai lokuta da dama da in ya shiga daji, wasu lokuta da yake cin ƙayarsa, akwai wani tsalle da yake yi yana jujjuyawa bakinsa yana kwamfa in ya ci ƙayoyi. So wannan tsalle da duduma da tutuma da yake yi shine ake kira boboniya. So ni kuma da na kalli ɗan bori in ana masa girka, shigen irin haka yake tsalle yake didima ya faɗi ƙasa, ga wannan ya taɓa ganin ya ake yi. To wato kamar shigen wancan raƙumi haka za ka ga yana tsalle yana duduma bakinsa shi ma yana kumfa. Shine sai to wannan abin sai muka kalle shi a matsayin rawa ce ta su ɗan borin. Shi sa sai na ce bauboniya rawarsu ta dauri. Kaga dai raƙuma ne suke yi, ko kuma ka ce irin hurtuman shanu haka. To amma sai na makalawa wannan ina kwatantawa, ma'ana ɗan bori in kana wannan tsalle da dudumakka bakinka na kumfa, kama kake yi da wa'yancan raƙuma in suna yin boboniya. Shine na ce to na ban kaɗo bahaushen girka, ma'ana ku zo ku saurare ni, ni fa ga irin kwatance na, ga misalan da zan baku, kamar in haka ne wancan ɗan bori kwaikwayar wancan raƙumi ke ko kuma ɗabi'u yake irin ta waɗancan raƙuma idan suna cikin boboniya. Shine boboniya rawarsu ta dauri. Lugudan baƙaƙe kuma da nake ce maka in ka duba bauri ba ce, bori ba ce, sai lugudan wasula kuma ri, kaga wasalin i ne. Nan ma bori shi ma wasalin i ne.
Wajen ware bare, kaga nan ma re ce, wasalin e ne. Nan ma re bare, shi ma wasalin e ne. Sai boboniya rawarsu ta dauri, aka ƙara dawo maka da ri ɗin can na ban kaɗo bahaushen girka har dai zuwa ƙarshen amshi.
Fashin baƙi.
Bauri da bore ware bare, babboni rawar su ta daure, ya banka ba haushen girka.
Turkaniyar kiran 'yan kogo, wane mutum ya rushe garka.
Bauri da bore ware bare.
In an yi katarin haɗa komai, sai ran shigar suwa dokinka.
Ya banka ba haushen girka.
Mai kata kaura ga su garaya, sautin a gane taken iska.
Babboni rawar su ta daure.
Gaɗar ira zai an tatin ga kukuwa mutanen girka.
Bauri da bore ware bare, babboni rawar su ta daure, ya banka ba haushen girka.
Kafin zama bahaushen girka, kwana 7 ake bisa girka.
Bauri da bore ware bare.
An sha wuyar dare da ta rana, an sha tsumi na baurin girka.
Ya banka ba haushen girka.
Bishiya ta gori ba ko tsamiya a gurin da za a wanke girka.
Babboni rawar su ta daure.
Wankan fita-fita daga girka da ɗaya zamo bahaushen girka.
Bauri da bore ware bare.
Warwarar waƙoƙin farfesan waƙa.
Mai sauraro, Allah ya sada ka da rahamarsa, ya kuma tsare ne ya tsare ka daga sharrin boka.
Fashin baƙi.
A nan ya kawo ƙarshe. Nasiru Abbas Babi, kuma kada a manta, idan Allah ya kai mu wani mako za mu ɗora, inda za mu ci gaba da tafsirin kowane ɗango da baiti da yake cikin wannan waƙa tiryan-tiryan tare da shi asalin mai waƙar, wato farfesan waƙa.
A tunanina ba za a manta mafari ba. A tunanina aure ba zai zama wasa ba. Ranar wanka ce bebe gaji rufewa ba. Farfesan waƙa bai taɓa kushe karatu ba.
Ku ji zance na, karatu ba za ya fi aure ba. Maslahar aure ba za ta bar kan kowa ba. Ga uwa da uba hakin ku bai taɓa saukawa.
Fashin baƙi.
Ta hango aure ya fi mata ba wai ba. Sai kuka yi fatali wai ba ta ƙara karatu ba. Ban ƙi karatu ba, amma ba zai hana aure ba.
A tunanina ba za a manta mafari ba. A tunanina aure ba zai zama wasa ba. Ranar wanka ce bebe gaji rufewa ba. Farfesan waƙa.
Yanzu a madadin wato farfesan waƙa, bakon shirin da wanda ya sanya shirin a cikin faifai da bai gabatarwa a halin yanzu, Nasiru Abbas Babi.
Fashin baƙi.
Ke cewa na barku lafiya.
Warwarar saƙaƙƙiyar saƙar hikima da aka saƙa ta da allurar waƙa domin faɗin sokanka da hannunka mai sanda ga al'umma.
Kowaye mai wannan warwarar?
Mai gabatar da wannan shirin da kuma bakon shirin su ne masu wannan warwarar. To sai dai wa ke zama bakon shirin?
Bakon shirin shine masaƙin saƙar da za a warware.
Fashin baƙi.
Ku biyo ni a sannu waƙar matamkar ba a fara yi ba. Waken da muke ba mu kai wasu ba, wasu ba su yi mu ba. Ku duba ‘'yan yatsuwa za ku ga ba daidai suke kai da kai ba. Duk mai mun soka malami ne ko bai mai yaze ba. Zancen zuci ban so ya fito ta makogwaro ba, ga kalmomi baki ba zai iya ya faɗa ba. Farfesan waƙa